Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk inda sulhu yake to alkhairi ne, domin a kowane lokaci idan aka samu sulhu a tsakanin mutane to babu abin da yake biyo baya sai nutsuwa da kwanciyar hankali.
Na zam jini kin zamanta ba.
Kusan dai duk masu bibiyar al'amuran da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun san cewa akwai wata gagarumar rashin fahimta da aka samu a baya tsakanin manyan jaruman da ke cikin masana'antar, wato Ali Nuhu da Adam A. Zango. To yanzu dai daga ƙarshe sai dai mu ce alhamdulillah, domin kuwa jarumi Adam A. Zango da kansa ya bayyana mana cewa kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da Ali Nuhu a yanzu har ma ta fi ta baya.
Ki mini maraba in zauna.
Kuma fitaccen jarumin ya yi mana wannan maganar ne a lokacin da muka wallafa wani tsohon labari da muka ga yana yawo a yanar gizo da BBC Hausa suka wallafa. Labarin da yake magana akan rigimar da ta faru tsakanin manyan jaruman guda biyu.
Ki zo na riƙe miki hannunki.
To bayan mun wallafa wannan labari ne sai Adam A. Zango ya mana magana inda yake cewa yanzu akwai kyakkyawar alaƙa da fahimta tsakaninsa da Ali Nuhu wadda ta ma fita baya.
Waɗansu suna ce mun na zam bawan Mariya.
Hakika wannan magana da jarumin yayi ta yi matuƙar yi mana daɗi. Shi yasa ma muka ga dacewar mu sanar da duniya irin sabuwar kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin waɗannan fitattun jarumai guda biyu, wato Ali Nuhu da Adam A. Zango. Daɗin daɗawa kuma, idan kuka ga yadda jaruman suka haɗu a sinima da ke jihar Kano, wato Ado Bayero Mall, a gurin kallon fim ɗin Fati, za ku ƙara fahimtar wani abu dangane da irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin jaruman guda biyu.
Koma waye ban gani ban na yi bidiyo. Wala koma waye ban gani ba na yi bidiyo. Koma waye ban san kowaye ba ni na kawai ba. Who is that? You might have said, I don't know. Open it, open it. I just want to see his dog. Why anyway? Okay.
Kamar mana zancen soyayya.
Zo taho Mariya.
Baya ga haka kuma, idan kuka ƙara yin la'akari da taron da aka yi na jaruman Kannywood kwanan nan, za ku ƙara fahimtar abin da muke magana a kai. Ga bidiyon.
Don Allah, jama'a, gashi kuma sai ku godiya a madadin wannan abin da ya same ku na alheri. Gwamna ya ce a baku ₦50,000 domin ku sake zama.
A haɗa mai na shekara 4. A haɗa mai na shekara hudun a baka.
Ku zama kan
Kafin can, a haɗa mai na shekara hudun a baki. A haɗa mai na shekara hudun a baki.
Yanzu akwai shi da na ciwo bai fito ya karɓi nasa ba. A Ahmad da Naji ya domin ya kai musu hannunsa. Amma da Allah jama'a mu zama shaidu, ni dai na san da na ji ba shi ba hukumar ba. Saboda haka ba shi zan ba kuɗi wanda suka zama ba.
A fim ɗin ma na farko kenan. A siyasan ma kuma kai kuka taro mu muka je muna da kyau kuma muka ƙara da wanka.
Allah ya albarka, Allah ya taimaka. HBB Multimedia. Idan ba sa nan abun fiye da man kama da ƙaramin multimedia ko HBB ne.
Kin gama mana.
HBB.
Ka gani matsala
To tun da ba nan ina ganin mai girma ba su na arewa nan gashi.
Mai imani baya
To a ƙarshe dai muna roƙon Allah da ya ƙaro danƙon soyayya da fahimtar juna a tsakanin waɗannan jarumai. Muna roƙon Allah da ya tabbatar mana da haɗin kai da ƙaunar juna a tsakaninmu baki ɗaya. Amin summa amin. Sannan kuma za mu buɗe muku wancan labari da muka rufe wanda A. Zangon ya magana domin ku tabbatar da abin da muka faɗa.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.